Har biyu ma. Yanzu to ni da zan yi posting bakwai da ai 8:30, ya zan yi?
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri mai albarka. Kamar yadda sanarwa tuni ta gabata cewar a wannan shiri na musamman tsawon sa'a guda tare da fitacciya, gogaggiya, sananniya, a mawaƙiyar wato a masana'antar shirya fina-finai. A sunanta ba ɓoyayye ba ne, haka zalika fuskarta ma ba ɓoyayyiya ba ce. Muna kuma tare da ita kai tsaye a daidai wannan lokaci yanzu haka a ɗakin gabatar da shirye-shiryen Matashiya TV, kuma kai tsaye muke kawo muku wannan shiri a wannan lokaci. Haka kuma za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin domin yi mata rubdugun tambaya, amma ba wadda za ta kasa amsawa ba. Barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. To, muna tare da Hajiya Maryam A. Baba Sangandale. Maryam, gashi nan dai waƙoƙi dai, in dai aka ji waƙa ta Sangandale, to duk da dai muryar tawa ba ta mawaƙan ba ce, za mu so mu ji wace ce Maryam A. Baba, Maryam Sangandale, ‘yar Kano ce ko kuma ‘yar Maiduguri ce ko ‘yar Nijar ce ko kuma ‘yar Kamaru ce ko Chadi? Za mu so mu ji wace ce Maryam Sangandale.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk da dai ko da yaushe ko gidan TV ko gidan rediyo kowa ya tambayar da yake nan.
Yawwa, to ai misali mabuɗi ne kasancewar wannan shine kasancewar ki na farko a wannan gida.
Tarihin rayuwarka ko ya kake ko waye. Gaskiya ne, to haka yake.
Na'am.
To ni dai sunana Maryam Abdulkarim Baba, wacce ake kira da Maryam A.
Na'am.
Baba. Sanadiyyar waƙa kuma ake kira na da inkiya Sangandale, ko in ce Maryam Sangandale.
Na'am. Na'am.
A Kano na yi makaranta a nan garin Kano. Duka makarantuna daga Islamiyya, firamare, gaba da firamare da gaba da sakandare duka. Duk a nan Kano na yi.
Na'am.
Wai ina abin da maka ne a taƙaice, kuma sai na faɗi kowanne dalla dalla kuma to yauwa.
A'a, to ai ba lokaci, kin san masu kallo suna nan su ma sun shirya da tambayoyinsu.
To shine, to sabida haka ni dai a garin Kano nake.
Na'am.
‘Yar Kano ce ni, mahaifina ɗan Kano ne amma mahaifiyata ‘yar Maiduguri ce. Babarbariya ce.
Na'am.
Shi kuma babana Bahaushen Kano ne a nan garin Kura Local Government.
Na'am. Masha Allah. Ya aka yi kika tsinci kanki a wannan masana'anta a matsayinki na mace? Akwai dalilin da ya sa na fara miki wannan tambaya saboda akwai abubuwa da za su biyo baya.
To fa. Eh to, gaskiya yadda aka yi na tsinci kaina a wannan harka ta sana'ar waƙa shine ta wani maigidana zan ce ne haka, ko kuma dai wani ne dai wanda yake a unguwa dai haka da muke zuwa muna yin hoto a wajen shi.
Na'am.
To shi kuma sai na ga yana harka da 'yan wasan Hausa.
Eh. Eh.
To harka da yake da 'yan wasan Hausa ya sa sai na same shi nake ce mishi da Allah ina so yadda na ga ana waƙoƙi a fim, ina so ni ma don Allah in ba da nawa gudunmawar ta wajen rera tawa basirar, in ba da gudunmawa wajen faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da kuma ya zamana na yi nemi kuɗi da harkar waƙa. To ina gaya masa sai ya ce min zai haɗa ni da wani darakta kuma cameraman ne, kuma sannan artist ne, yana fitowa a fim dai haka, wato shine marigayi Alhaji Aliyu Ahmad Tage, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ta sanadiyyarsa dai na shigo wannan masana'anta ta Kannywood, kuma har Allah ya sa na dinga ba da nawa gudunmawa ta waƙoƙin da har wasu ma suka dinga jin muryoyina, suka dinga cewa to suna da sha'awar da su yi waƙa da ni da dai makamancin irin wannan, har na kawo ga wannan lokaci yanzu da muke magana.
Na'am. Shekara nawa kenan?
Eh to, tun 1998 dai tun lokacin zuwa yanzu nawa kenan, 1998 zuwa yanzu.
Tab, ki ce wajen shekara 26. Ah.
Wai a
Tun muna 'yan yara.
To wannan shine dai gaskiya.
Tun muna 'yan yara. A yanzu idan aka ce matsala ta waƙa ko shiga masana'antar Kannywood a dunƙule ga mace yana yi mata tsauri ganin yadda ake yi wa masana'antar kallo na daban. Ya kika fuskanta a matsayinki na mace da zaki fara waƙa?
Eh to gaskiya ƙalubalen da na fuskanta lokacin da nake fitowa zuwa yin waƙa, sai ya kasance akwai wani yayana, sai ya gaya babanmu, saboda lokacin makaranta nake gaskiya, ina zuwa makaranta, sai ya gaya wa babana cewa ina yin waƙa. Waƙa wace irin waƙa? To shi da isa ni a makaranta me kuma zan zo ina yin waƙa?
Gashi kin zo an ganki kina waƙa.
Eh, shikenan sai ya ce to gaskiya ya kamata a ce na bar harkar waƙan nan saboda ba a haɗa taura biyu a baki.
Na'am.
Ya kamata idan har yi zan yi ma in yi a karatu na in gama sannan. Amma shi baya so ya ƙara ji an ce an ganni a masana'antar waƙa. Kuma sannan haka unguwa zaka ji ana ga wance can kaza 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 waye waye dai maganganu dai irin mara daɗi dai haka, kuma bayan makarantar nake zuwa.
Na'am.
To wani lokacin ma makarantar kake zuwa amma sai kaga ana jifan ka da wasu kalamai wanda babu daɗi. Ai ta gaya maka ka ƙi aure, a'a ka zauna karatu ko kuma ka fara yawon banza ko wani abu ma dai makamancin wannan. To haka dai na toshe kunne na dai na haƙura kuma da zuwa waƙan, na zo na kama yin karatu na har sai da na kammala tukunna, sannan na samu lasisin ci gaba da rera waƙa ta a cikin wannan masana'anta da muke ciki.
To, yanzu za ki iya faɗar irin waƙoƙin da kika yi a karan kanki a matsayinki na Maryam A. Baba?
Eh to, akwai waƙa wadda na yi ta album ɗina wanda ake kira da Hikima Taguwa, wanda na yi waƙar Kiyi Shiru Maryam A. Baba, sai waƙar Samari a daina zaman banza a nemi sana'a, sai waƙa da na yi akan safarar mata, da kuma waƙar auren sunna, yadda ake aure a addinance, da kuma irin bankwana da gidan iyaye da amarya take yi, to shi ma na yi waƙa a kai, sai kuma waƙa akan uwa ta gari.
Na'am. Na'am.
A wannan album.
Me yasa kika fi mayar da harkokin waƙarki ta hanyar faɗakarwa, baki cika mayar da hankali ko kuma waƙoƙin naki da suka yi shura ba na soyayya ba ne? Sai mu ji wa'azi wa'azi, ayi aya ce dai ba a jawowa.
To ai ya danganta, ka san kowa da ɓangaren da ya abun nan, kuma sannan waƙar soyayya ai da da ita na fara kafin in shiga waƙar faɗakarwa, kuma a cikin waƙar faɗakarwar ma ai akwai soyayya a cikin waƙoƙin.
Na'am.
Sabida haka waƙoƙi ne dai dama wanda ya kasance wai ka tsaftace harshen ka ne, kuma ka tsaftace kalamanka da kuma abin da za ka yi sabida tarbiyya. Sabida wani lokacin kaga mata suna sauraron waƙoƙin nan, sannan yara suna saurara, amma kaga idan suka tsinci wani abu wanda yake na ƙaruwa ne na ilimi, zai amfanar da su. Ba waƙoƙi da za a dinga yi na soyayya ko na batsa ko na abin nan, duk abin da mutum ya zo abu ya zo bakin mutum kawai ya furta shi ba, sai kaga ya ɓata tarbiyyar wasu yaran.
Ya furta shi.
Maimakon ka ji suna karatu sai dai kawai ka ji suna faɗan wannan abin da bai dace ba. To gaskiya ni dai abun nan ɗina na waƙa ya bambanta da sauran wannan sauran waƙoƙi.
Na'am. To ke kika tsara wa kanki haka ko kuma ɗora ki aka yi akan wannan layi?
Eh to gaskiya an ɗora ni akan wannan layin, kuma kafin a ɗora ni akan wannan layin ni tun asali ko waƙar soyayya ka zo min da ita gaskiya idan na ji kalaman ba zan iya furta su ba, to bana yi.
Ba kya yi.
Bana yi gaskiya. Sai in ce ko a gyara ko kuma ni ba zan yi ba. Wannan kawai shi ne.
A baya muna kallon wato mata sukan fitar da kundi nasu, sukan tsaya kusan da ƙafarsu a harkar waƙa. Me yasa a yanzu mata ba sa iya wato yin wannan? Kiga mace ta fitar da kundi nata ko kuma tana yin waƙoƙi nata, sai dai ko dai a goya ta ko kuma ta ɗauko wani ta goya dai haka a tashi dai a rarrafa.
Eh.
Amma da za mu ga ko za mu ji tun muna 'yan yara haka muna jin wato kundi irin naku da kuke fitarwa a matsayin ku, ku kuka ko dai kuka samar Kuka yi waƙoƙin, ƙila ma a cikin waƙoƙin ba lallai a samu muryar namiji ba.
Haka ne.
Me yasa yanzu ba a samun irin wannan?
Eh to, gaskiya dai ya danganta. Sabida ni sai in ɗauki abin kamar a ko lalaci ne ko kuma a'a rashin son a tsaya da ƙafan ne kamar yadda ka faɗa, ko kuma tsoro ne. To ban dai sani ba. Gaskiya zan iya nake ga ƙirga maka a cikin mu ma wa'inda muna da waƙoƙin mu na kanmu, wanda kuma su sauran mawaƙan mata sai dai ɗin irin haka. Dan kusan mu ma ɗin kamar goyawan muka fara.
Eh.
A kira mu ne mu zo mu yi amshi, ko a kira mu zo mu yi wata waƙar soyayya, namiji na yi, mace na yi, irin haka. To daga baya kuma sai Allah ya sa muka ga to a'a, tunda muna waƙoƙin nan kuma har in namiji ya zo ya kira mu muka yi masa, yana zuwa shi ma ya nemi kuɗi ne ya samu kuɗi, me zai hana mu ma mu tsaya da ƙafan mu ɗin mu yi mu ma waƙoƙin, saboda mu ma mu samu kuɗin shiga. Ta wani ɓangaren ai za mu tallafa wa wannan kanmu, saboda za mu taimaka wa ƙannen mu, iyayen mu ma za mu iya yi musu wani abu da za su ji daɗi kuma su yi mana addu'a.
Kanku. Na'am.
To sai ya kasance muka zo muka dinga waƙoƙin na kanmu. Amma na yanzu ba zan iya cewa ga dalilin su da ya sa su ɗin ba sa yi ba, tunda kowa ka san da ra'ayin shi. Ba zan san zuciyar wani ba, ballantana in ce na san ga dalilin da ya sa wance ba ta yi abun nan ɗin kundinta ba, ga dalilin da ya sa wance ba ta yi ba. Ba zan iya sanin wannan ba gaskiya.
To, Tambayar da mutane suke jiran amsarta.
Wannan shi ne. Eh.
Wai shin ina Maryam A. Baba ta shiga?
To, Maryam A.
Ina kika shiga an ji ki shiru?
Baba
Ko kuma dai ja da baya ne ba tsoro ba ake cewa ko ƙara shirin yaƙi ne?
Wallahi Allah. Gaskiya Gaskiya ne, kaga a baya ana yi min tambayoyi akan cewar me isa na ajiye waƙa ko waye ka wani makamancin wannan. To wani lokacin ka san an ce yau in kai ne gobe ba kai ba ne, wanin ka ne.
Na'am.
Kuma sannan abin da ya sa za ka ja baya, in baka ja bayan ba wani lokacin to wani ba zai samu damar zuwa ya zo ya ba da nashi gudunmawar ba. Amma idan ka ɗan ja bayan ka ɗan ba wani dama, shi ma idan ya zo ya gwada fasaharsa da basirarsa, sai ka ga shi ma an tafi da shi.
Na'am.
To wannan dalilin ne ya sa ni a lokacin na ɗan kwanta dama. To amma daga baya da na ga kowa da irin nashi wannan bajintar da ya zo yana yi, kuma sannan mu ma ɗin ba wai don mun daina ba ne, mun ɗan huta ne, amma yanzu ana nan za a ji wasu ma da yawa insha Allah zuwa gaba in dai rai ya kai mu.
Ƙila muna nan tafe da wasu waƙoƙin nata a nan gaba kaɗan za ku ji su sababbi da ta rangaɗa. Dukkanin irin wannan batu na harkar waƙa, kamar yadda kika yi magana, akwai waɗanda suka dafa miki ko kuma suka ja ki a jiki wajen ganin kin tafi kin gudanar da aiki, akwai dai masu saita ki a cikin tsarin. Da yawa wasu suna da ra'ayin su jawo wasu su koya musu, wasu kuma ba su da wannan ra'ayin, sun fi son kawai su su tsaya, ƙila idan wani ya zo da gyara za ku iya. Kin ja baya a matsayinki na wadda kika daɗe a cikin tsarin ko sana'ar ko cikin masana'antar. Yaya kuke kallon irin waɗanda suke tashi a yanzu, musamman wajen kalamai na furtawa wajen yin waƙa, ko kuma a ɗauki layi guda ɗaya a ce kullum waƙar soyayya za a dinga yi maimakon a ɗauko wani abu wanda na so a ce Mudassir Kasim yana nan, akwai za mu ga irin mawaƙa na baya za su wani ma tsuntsu zai waƙe kuma ya tashi shahara, ba lallai sai soyayya ce take sa wannan ba.
Sosai.
Kuna ɗora su akan irin wannan tsarin?
Su
Masu tasowa.
A'a. To masu tasowa don me yasa za mu ɗora su akan wannan layin?
Ba sa bibiya wajen ganin ku ya kuka gudanar da.
Ba sa bibiya. Gaskiya ba sa bibiya.
Na'am.
Sha'aninsu suke, mu ma muna namu sha'anin. Ba sa zuwa su nemi shawarar mu, ba sa zuwa. Wani lokacin ma wani ba zai ma girmama ka ba.
To.
Wallahi wani lokacin ma wani kawai gani yake ai tunda shi yanzu shi ne yake tashe, eh yauwa, saboda haka kai kawai abun nan ɗin slippers ɗin da zai taka ne ma ya wuce.
Tauraruwarsa ce take tashi, eh.
Saboda haka baka ma ishe shi kallo ba, ballantana har ya zo ya ce yana neman wata shawara a gurinka da zaka ba shi.
Na'am.
Gaskiya ba ma da abun nan ɗin wannan.
To idan kun ga ƙila sun sauka daga layin, ba kwa ɗauko su ku ƙara saita su a kai?
Eh to, kamar a misali idan kamar wani namiji ya kira wata mace Muka ji kamar sun yi wata waƙa wadda bata dace ba, ita ɗin za mu same ta. Me isa da wane ya kira ki kika ɗora wannan waƙar? Ai sabida kare mutuncin kanki, sabida kuma al'umma su ganki da ƙima. Bai kamata a ce kin zubar da mutuncinki na abin nan ɗin taɓargazar harshe ki zo ki dinga irin wayannan waƙoƙin ba.
Na'am.
Bai kamata ba. Ya kamata a dinga tsaftacewa. Duk wanda ya kira ki kaza, kika ji abun nan ɗinsa ba mutunci ko ba balaga, ba wani seta, ba tsafta, yawwa.
Ba tsafta. Ko tarbiyya.
To ke ki gyara mishi. Idan ba zai gyara ba, to ki ce ke ba za ki ba. Wannan kawai shi ne. To wani lokacin idan har ka kira su kai musu magana, sai su ga kamar ai dan kai ba kai ake yayi ba, ba kai ake kira ba, ba kai ne yanzu akan wannan ɗin ba. Kana jin haushi ko kuma kana jin baƙin ciki ko kuma kana musu hassada akan su ne masu yi yanzu. Ka zo kuma ka ce musu wai gyara kayanka, to ai su ina. Wasu kuma sai ka ga sun ɗauka ɗin sun bi sun kuma gyara.
To, baya rasa nasaba, ƙila wannan ne dalilin da ya sa kika ƙara bazamowa. Akwai wasu sabbin waƙoƙi da kika yi a yanzu, ba mamaki ko yadda kuka ɗora layin waƙa ga ɓangaren mata a masana'antar an sauka daga layi, ba irin wannan gwadaben kuke son a ci gaba, ko kuma kun dawo domin a ƙara gyarawa, domin da ba haka aka san waƙoƙin Hausa ba wasu. To akwai wasu waƙoƙi da kika shirya ne a yanzu, ko kuma kike ƙoƙarin dawowa ki yi su, ko kuma kika yi su?
Eh to, a yanzu dai gaskiya akwai waƙoƙi da na ɗan fara dawowa yi, kuma sannan insha Allahu a gaba ma akwai wasu da za su ƙara fitowa, musamman kaga akwai waƙa da na yi akan uwa, mahaifiya, wanda ita ma na ga dai ta ɗan shiga ran mutane.
Na'am. Na'am.
Wasu sun dinga ɗan yankarta suna ɗan yi a TikTok haka dai da wasu wani abun nan makamancin wannan.
Eh.
To kaga da irinsu da kuma irin su waƙa akan mace, mace 'yar kwalliya, mace mai tarbiyya, mace wadda za ta ja hankalin miji, ta yi masa dai abubuwan da zai sa ba za su samu wani gagarumin wani saɓani tsakaninsu da zai kai su har ga an zo an yadda dai za ta abun nan dai. To wannan dai duka dai muna nan dai muna ta faman abun nan aiki a kansu da kuma saura dai da za su zo insha Allah zuwa gaba insha Allah.
A nan gaba. Sai mu ƙara wasa buɗe kunnuwanmu. Masu kallo, kada ku manta shiri kuke kallo kai tsaye, muna tattaunawa da Maryam Abdulkarim Baba, wato Maryam ko kuma Maryam Sangandale ko fitacciyar mawaƙiyar masana'antar shirya fina-finai, duka yadda kuka kira ta daidai ne. Za mu ba ku dama domin kira don ku yi tambaya. Lambar da za ku iya kira ita ce 08096399266. Kai tsaye muke gabatar da wannan shiri, ko kuma ku aiko mana da saƙon tambayar ku a wato shafukanmu na Facebook da YouTube a daidai wannan lokaci. Tuni wato akwai Aminu Umar ya ce, Matashiya TV, ina so ku tambaya min Maryam me yasa ta fi yawan yin waƙa da alan waƙa, kuma shin wace ce wato wace sana'a kike yi bayan waƙa? To kin ji, me yasa kika fi yin waƙa da alan waƙa?
Eh to.
Kuma eh to fara.
Eh to, abin da ya sa na fi yin waƙa da shi, mun haɗa kamfani ɗaya gaskiya a lokacin.
Na'am.
Kuma daman kafin mu haɗa kamfanin waƙa ce ta haɗa mu. To daga waƙar nan kuma sai aka zo aka buɗe Hikima Multimedia. To sai ya zamana muna da office a wajen, muna tare. To duk lokacin da zai yi waƙa, ni ce dai wadda zai kasance eh na zo na taya shi wannan ɗinsa, na yi masa amshi ko kuma wani lokacin in sa muryata kamar baiti ɗaya ko biyu haka. To shine dalilin da ya sa a koyaushe muke waƙa tare da shi a lokacin sabida kamfanin mu ɗaya.
Na'am.
Sai kuma
Tambaya ta biyu, ya ce wai kina wata sana'ar bayan waƙa?
Eh to, ina sana'ar ɗinki wanda dai yanzu gaskiya ban fiye yin ɗinkin sosai ba, na fiye yin saƙa. Ina sana'ar saƙa. Kuma ina da office da nake gabatar da harkoki irin na YouTube ni da family ɗina.
Na'am. To masha Allah, kin ga yanzu idan kika gama sai ki je sashen talla sai ki biya kuɗin talla.
Kuma fa haka ne.
Aha to. A yanzu tsarin waƙa da tasirinta, ya kike kallon sa yadda matasa suke karɓa? Me yasa Idan aka yi waƙa wadda ta sauka daga layi mutane suke karɓar ta. Ku kuma da kuke yin waƙa, me yasa ba kwa bin irin wannan layin? Kin fahimci tambayar? Ko in sake?
Eh, na fahimta.
Na'am.
To ai kamar a misali su da suke waƙa wadda ya zamana ba abun nan a ciki ake karɓar ta, to kawai yanayi ne ko kuma in ce zamani ne wanda sai ka ga wani ya zo yana ta wa'azi ma a wannan ɗin shi, shi ba a karɓi
Saƙonsa ba.
saƙonsa ba. Amma su suna nasu yanzu yanzu saboda harka ce ta wannan ɗin shaiɗan. To in daga shaiɗan ya buga gangarsa, to yanzun nan zaka gani mata da matasa wasu wanda sun shagala ne da kuma yara, sai kaga duk an ɗauka ana ta fama abun nan. To mu abin da yasa ba za mu yi irin wannan ba gaskiya, akwai dattako. Mun riga mun manyanta, ko muna yarintan ma ba mu yi irin wannan ba ballantana. To saboda haka abin tarbiyya ce. Tarbiyya ne gaskiya. Idan ba a tashi a tarbiyyar da take ta addini na musulunci yadda ya kamata ba, to daman dole a samu waƴannan baɗalolin su yi yawa na rashin tsaftace harshe. To shi kuma da yake harkar shaiɗan ne, sai ka ga nan da nan abu ya karɓu, ana ta fama abun nan ɗinsa. Amma dai muna nan dai muna yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya ganar da su, su dawo kan hanya, su yi abin da yake daidai, wanda kuma ma na ga dai gaskiya suna ɗan gyarawan a yanzu, ba kaman da ba a baya. Don wataƙila ko nasiha ce ake musu ko kuma ana faɗakar da su akan wannan. Kuma duk wanda zaka ga yayi irin waƴannan waƙoƙin ba ta zuwa ko ina. Sai ga yayi kamar tashin gishirin Andalus. Daga an fara bu shikenan kawai sai ka ga har an yi an gama an manta da irin wannan.
An manta da shi. To, to.
To saboda haka mu dai koyaushe ba wai mun fi su tsoron Allah ba ne ko kuma a'a mun fi su a wajen Allah ba ko wani waye, a'a, kawai dai tsantseni ne da kuma tarbiyya da kuma ba ma so mu zub da mutuncin kanmu. Gaskiya wannan shi ne.
To a yanzu a masana'antar shirya fina-finai, kamar yadda kika yi magana, ana samun irin waɗanda suke zuwa da wani layi su gurɓata sana'ar. An ce idan an yi iza waƙa sai a yi iza ƙafa. Bayan kun musu addu'a, akwai aiki da kuke yi wajen ganin kun wato A aikace wajen ganin kun ƙara saita su domin kare mutuncin, tunda duk wanda ya san masana'antar tun tale-tale, in aka ce waƙa ku za a fara kira misali.
A aikace.
Kuma ba haka kuka bar ta ba, kuma ba haka kuka raine ta ba, gashi an zo ana kan wannan. Addu'a kawai kuke musu ko kuma a'a kuna bin wani wato mataki wajen ganin kun ƙara ɗora su akan hanya yadda za su riƙe masana'antar ko sana'ar ta ƙara inganta, ƙila albarka ma ta shigo ciki?
Gaskiya. To ai na gaya maka ba za a rasa dama masu kiransu su gaya musu ba. Musamman wani lokacin kana so idan ka ga irin hakan ka ja su a jiki sabida ka gaya musu su gyara ɗin. To amma wani lokacin idan ka ga kai ba su baka damar har kai magana da su makamancin haka na gyaran ba, to sai kawai ka ga gara ka rabu da su ɗin saboda ba ma baka hankalinsu za su yi ba, ballantana har ka ce musu gyara ɗin kuma har su gyara. Kuma amma duk da hakan akwai wasu wanda suke abokan sana'a su ne wanda su ai ba irin haka ɗin suke ba. Ya danganta, kuma duka tare suka taso, amma su zai zamana ya ayyukansu sun bambanta da wa'annan da wa'annan. To wa'anda ayyukan nasu ba irin na wa'annan ba ne, sukan zauna da su su ce musu ku gyara kaza, bai kamata ba, kaza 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 kaza. To wani lokacin ko sun musu haka sai ka ji kuma an je waƙa tana ta tashi ta habaici, ai wane yana min hassada, ai wane kaza kaza, ai baya son waye ɗina kaza kaza, to duk irin wa'annan. To irin wannan kai ta ya za a yi ka ce za ka je ka abin nan ɗin tunkari mutum ka ce masa za ka, bayan ya riga ya ga ya taso shine mai tashen. Kai ba Yawa lokacinsa ne, kai ba wannan ɗinka ai ba wannan ɗinsa yake ba.
Lokacinsa ne.
In ka ga kai za ka iya, sai ka kira shi ka gyara mishi, in zai gyara ya gyara, in ba zai gyara ba kuma ka rabu da shi. In kuma ka ga ba za ka iya ba, to kawai kai shirin shi ya fi. Kamar yadda dai ni dai gaskiya ba shiga abin nan ɗinsu nake ba.
Ba shiga harkokinsu suke ba.
Wannan shi.
Ina Maryam A. Baba ta shiga? An ji ta ta kwanta ta ja gefe. Ina kika shiga?
Eh to, Maryam A. Baba ta yi aure shekara 5 kenan yanzu.
Masha Allah.
Tana gidan mijinta, sai dai wani lokacin idan ta Wani na ra'ayin muryarta ya ce ina son muryarki nake so a waƙa kaza saboda muryarki ce na ga ta dace a waje kaza. Da Allah ki taimaka idan mai gida zai bari ki zo ki ɗan sa mana albarkacin muryar taki. To nakan tambaye shi, to wane fa ya kira ni, ko kuma shi wani lokacin shi a kira shi a ce ana buƙatar ni ɗin in zo in yi, sai i gaya min. To sai in fito in zo in yi abin da zan yi in koma gida. Wannan shine.
Masha Allah, masha Allah. Yanzu kuma ga shi kin ƙara bazamowa domin wato samar da waƙoƙi. Ban sani ba ko kafin waƙoƙin su kasance cikin shiri, za ki rera mana ɗaya daga cikin waƙoƙin da kika rera a baki a wannan lokaci.
Eh to, gaskiya ni ba riƙe waƙan nake ba sosai, bana riƙe baitukan wallahi. In na riga na yi na wuce wajen na wuce. Akwai wanda nake cewa na ja ƙaunata a suna ban ga yake ba. A haye aye yare iye nanaye.
Masha Allah. Masu kallo za ku iya kira kai tsaye. To wani yake magana wai ko zai iya samun lamba. Za ku iya kira ko yin domin yin tambaya. A lambar da za ku iya kira ita ce 08096399266. Yaya kike ji idan za ki yi waƙa? Wasu sai sun rubuta, wasu sai sun natsu, wasu ƙila a bacci, wasu lokacin tashi daga bacci, wasu kuma gashi nan dai kowa da lokacin da yake wato basira ko fasahar ko baiwar take zuwa masa. A wane lokaci kika fi samu?
Eh to, gaskiya ba wani lokaci da zan ce wai ga lokacin da nake samun damar na rera na rubuta waƙa. Kawai duk lokacin da yanayi dai ya zo haka, idan kamar a misali an ce ana buƙatar waƙa kaza akan kaza, to ni kam insha Allahu nakan yi ƙoƙari in ji na samo karin in fitar da amshin. Idan kuma Allah ya sa ban samu ba a lokacin, to akwai abokan aikina wanda zan iya tuntuɓar su. Da Allah waƙa zan yi akan kaza.
Na'am.
To da Allah ina neman gudunmawarku na a ban kari.
Eh.
A ban kari zan fitar da wani amshi, ko kuma a'a ga abin da aka ce na yi a fitar min da amshi sabida in samu in rubuta waƙar na kuma je na rera ta. To sabida haka ya danganta kowane lokaci ne, duk lokacin da izo zan iya yin rubutun waƙa na kawai gaskiya. Kuma ni na waƙa na fi so in yi ta a rubuce, ina ganin ta a rubuce ina karanta, na fi jin daɗi.
Na'am. To masu kallo kada ku manta dai lambar ita ce 08096399266. Sannan za ku iya aiko mana da tambayoyinku a wato za ku iya aiko da tambayoyinku a gurbi na ajiye ra'ayi na Facebook da YouTube a daidai wannan lokaci muke tare da ko waƙar Sangandale kika fara?
Bari in taka in maka barka, bari in duƙa in gaishe ka, kai sannun ka ɗan uwa ya kwanan ka, mai ƙaunar ka shi nake wasan barka, kaga da ni da shi muna tangalili. Gandale sangandale.
To kin ga masu kallo yanzu sun ƙara tabbatar da Maryam Sangandale muke tare da ita. To, kin taɓa yin da na sani kasancewar ki mawaƙiya?
Gaskiya ban taɓa yin da na sani ba.
Ko ƙila wani abu ya sa ƙila yanayin mu'amala da mutane, wani abun wani abu a miki wani abu ki dinga cewa kash dama dama.
Wallahi. To, ai ni na riga na san dai ba fitowa na yi ina wani abu mara kyau ba. Kuma ba fitowa na yi nake zub da mutunci na ko ƙimata ko kuma wani darajata ko wani abu makamancin wannan ba. Sabida haka ko da za a zage ka, tunda dai ba za ka rasa mai zagin ka ba duk abin da kake yi kuwa. To ni kam sai dai in ce suna ta rage min zunubi. Amma ni dai gaskiya ban taɓa yin da na sani akan harkar sana'ar waƙa ba.
Kwata-kwata. To me za ki ce irin waƙa ta yi miki? In kika ce kin ɗauki waƙa a matsayin sana'a, duk da dai Kin yi talla na sana'ar ɗinki da kuma saƙa. Dama yanzu lokacin sanyi ne. Na san saƙar ma ba za ta wuce ta kayan sanyi ba.
Yauwa, shi ne ai. Yauwa, lallai kam su ne na jarirai ba.
To yawwa, to kin ƙara tallan kenan.
To ai kai ka ce na yi.
Eh, irin saƙa ne da ake gogawa haka.
A ni ta latin piece nake yi, ba ta inji.
Oh, oh to masha Allah. To kin ga babban ma kenan.
A shi ne babban? A inji ai shi ne babban, tunda dai sai kana goga yanzu sai kai ma set wajen nawa a rana ɗaya, amma ni ko sai ka ga kwana 3 kafin na yi set.
A'a. To, to, to ai sun fi ƙwari.
4 sati. To, gaskiya dai kam.
To, yaya kika ji misali yadda kika riƙe waƙa a matsayin sana'a da irin yadda ta yi miki rana ko kuma yadda za ki yi alfahari da ita da kuma ƙila yin alfahari a matsayinki na mawaƙiya ko kuma irin kina ɓoye kanki ko da sauransu haka?
Gaskiya ni waƙa tai mun rana, waƙa tai mun komai sabida Allah da isa wa sana'ar waƙar tawa albarka.
Na'am.
Da waƙa mahaifina da mahaifiyata duka na kai su Saudiyya.
Masha Allah.
Da waƙa na je Saudiyya, da waƙa na gina gida, da waƙa na yi motoci, da waƙa na tallafi ƙannena a karatunsu, da waƙa na gashi nan dai alhamdulillah, abubuwan da yawa gaskiya alhamdulillah.
Abubuwan da yawa.
Sabida haka ba abin da zan ce sai godiya ga Ubangiji da ya sa wa sana'ar tawa albarka har ya sa yanzu akwai ƙanwata Zainab A. Baba wanda ita ma a harkar wannan ɗin ta taso, harkar waƙa, kuma tana yi, kuma tana harkar wannan abun nan ɗin YouTube.
Na'am.
To kaga in bata ga na yi ba, eh, in bata ga na yi, ai ban faɗi to sunan YouTube ɗin ba.
Kina ta yin talla dai.
Kaga da na faɗi sunan YouTube ɗin ne shine aka ce na yi talla.
A'a, sai ki faɗa, sai ki ƙarasa.
Okay to.
Ki ƙarasa ladanki.
To saboda haka ka gani dai kam sana'ar waƙa gaskiya alhamdulillah ta yi min abubuwa da dama wanda ina gode wa Allah, kuma wasu suma da suke a jikina sun abun nan ɗin albarkar waƙa sun samu gaskiya alhamdulillah.
To, a yage a yage ya ce wai ina kika ɓoye Murja Baba?
To Murja Baba ita ma tana nan a gidan mijinta, tana nan da 'ya'yanta, kuma tana nan a ƙungiyarmu da muke ta muryar mawaƙa mata a yau Association Progress Association.
Na'am.
Muna nan muna tare da ita gaskiya a cikin ƙungiyarmu. Akwai Murja Baba, akwai Maryam Fantimoti, akwai Fati Nijar, Gani, akwai Hadiza Mai Kana, akwai Zuwaira Ismail, Najata Annabi, duk dai sauran mawaƙan nan dai da yake dai an ce mata, to duka mawaƙan nan mata muna cikin wannan ƙungiya. Akwai ƙungiyarmu da duk muna haɗuwa. Murja Baba na nan.
Na'am. To baki ɓoye ta ba kenan.
Ban ɓoye ta ba.
Aminu Umar ya ce, Assalam Malama Maryam, shin a cikin waƙoƙinki duka wacce ce tafi kwanta miki a rai?
Limamin annabawa mai mi'iraji da Isra'i, ka zarce dukan hijabi, ku kai munajati da Allah. Wannan ita ce ta kwanta min a waƙoƙi.
To gaba ɗaya. To malam an baka amsarka kai tsaye. To, Mudassir Qasim ya ce shin Maryam ta yi sabbin waƙoƙi a kusa-kusan nan?
Mata tushen gida dole a yi muku ban ruwa, da bazar ku ake rawa, mata tushen. Wannan shine a cikin sababbin waƙoƙina da na fara yi, wannan tana ɗaya daga ciki.
Na'am. Insha Allah, to akwai dai kenan. To, a halin yanzu gashi kin dawo ka'in da na'in cikin sana'ar waƙa. Dama ba bara take da yawa. An ɗan ba da iska saboda a bawa masu zamani su ci zamaninsu. To, da wane shiri ko tsari kika bujuro a wannan lokaci? Misali, a baya an san ki dai ƙila waƙoƙi ki yi su na faɗakarwa Da sauransu. Shin a yanzu al'ummar za a faɗakar a ci gaba da ba da gudunmawa ko kuma a'a har da waɗanda suke cikin masana'antar waɗanda suka sauka daga kan layi? Da wane shiri kika dawo?
Eh to, yanzu zan iya cewa ka ban idea wanda idan na tashi waƙa in shigo da hadda waɗanda suke cikin masana'antar akan sabida haka shirin dai shine dai akan dai wanda ƙadamin da muke da kawai dai an ƙara dai faɗaɗa abubuwa ne akan waƙoƙin.
To sai kin biya.
Wannan dai faɗakarwan dai da kuma nishaɗantarwa a ciki kuma da nasiha da sauran wasu abubuwa dai har yanzu a kai ake gaskiya.
Na'am.
Akwai waƙoƙi insha Allah.
Madalla. Masha Allah. Za mu koma can lokacin muna 'yan yara. A lokacin yaya kuke yin waƙa? A yanzu an sani ko kuma waɗansu ƙila za a iya cewa mutum ɗaya zai iya zuwa ma yayi waƙarsa in dai yana da kiɗa, wani ma yayi kiɗa. A da fa babu sababbin na'urori na zamani da sauransu.
Gaskiya ne.
Ya aka kasance wajen waƙa? Ya waƙa ta same ku za mu ce ko ya kuka samu waƙa?
Gaskiya yadda muka samu waƙa a baya an ci cin kwakwa ko in ce an ci kwakwa. Dan yanzu garaɓasa kawai ake kwasa gaskiya.
A yanzu?
Bilis ake ci a harkar waƙa. Dan mu muka ga waƙa, waƙa ta gan mu. Sabida idan muka shiga studio, idan mai waƙa ya ba da karin waƙar shi, aka yi masa kiɗa.
Me yasa kika ce haka? Na'am.
Sannan ke da zaki taya shi waƙar zai kira ki ya baki naki baitukan. Ya ce gashi ki dinga karanta, sai fa kin karanta su har sai sun zauna a kanki kin iya kin riƙe su.
Kin riƙe.
Sannan fa ku zo studio ku shiga. Sai a ce a yi rehearsal kafin a fara voice.
Kuma.
Sai kun yi rehearsal ɗin nan kin karanta ya karanta kun ji duk kun iya ba ɓata ba ɓata to ku shiga studio ku je ku fara.
To in aka ɓata fa?
To idan ka shiga studio kana cikin waƙa ka je ka ɓata, idan sauran baiti ɗaya ka gama, waƙar nan ta rubuce.
Sai an dawo baya.
Ka dawo baya ka ƙara sake tun daga farko sannan ka kai idan baiti 10 ce haka za ku yi wannan baiti 10.
Wai!
Shi biyar ke biyar.
Tab.
To sabida haka yanzu kuwa waƙa kawai a kwamfuta za a saka ta, sai namijin ma yayi ya tafi wataƙila ma wajen sati ɗaya sati biyu sannan ke ɗin kina can kina wasu uzururrukan ki sannan ki zo kina zuwa kawai zama za ki yi me ya ce ya riga dama ya saka nashi.
Sai gobe wani ya zo ya ɗora.
Me ya ce sai a saka miki sai ki ji kina ji kin ɗauka kin ɗora. Kaga da bambanci da na yanzu. Saboda haka su ba su san wahalar waƙa ba a baya gaskiya. Kawai zuwa suka suke cin ɓagas suke cin bilis. Mu da muka yi wannan mu idan idan aka ɓata ma har zagin mu suke a gida lokacin har da duka.
To.
In baki daidai ba za a akwai discipline. Akwai discipline amma yanzu babu wannan. Kaga ba zan taɓa zama ɗaya ba.
Wato an ci kwakwa.
Gaskiya an ci. Wallahi.
To Rabi'u Yusuf Sarki ya ce ina yi wa baƙuwar mu barka da zuwa. To ya maganar waƙa ko an bar wa yara?
Ai wannan amsa an riga an amsa. Wannan tambaya an riga an amsa ta.
Ai da a makare ya zo ba shi a taƙaice.
Eh, a makare ya zo. Eh, to sabida haka
Tana nan tana yi waƙoƙi kuma ta ma yi waɗansu sababbi.
yauwa insha Allah.
To akwai kuma saƙon Nura Hassan Bature ya ce Abubakar Murtala muna tare da kai, to muna godiya. Rabi'u Yusuf ya ce ina yi wa baƙuwar mu barka da zuwa, mun amsa wannan. Akwai Sani Haladu ya ce ina yi wa baƙuwar mu barka da zuwa to ya a'a. Salam Abba Matashiya, ina muku barka da wannan lokaci. Kai da baƙuwar da nake muku barka wato da wannan lokaci. To muna godiya, yana miki barka da wannan lokaci. Haka kuma akwai wato saƙon muna ci gaba da karanto saƙonni. Akwai saƙon Aƙilu ya ce assalamu alaikum Maryam, barka da warhaka. Wallahi ni masoyinki ne, ina jin daɗin waƙoƙinki. Akwai Yusuf Shemi ya ce salam, shin Maryam tana da aure? Da fatan za ku tashi lafiya.
Ka gani ko? Ka gani shi ma ya makara ko? Ka ga irin su ko?
A makare.
Ka ga irin su ko?
Ba shi a taƙaice kawai.
To. Maryam tana gidan mijinta.
Masha Allah. To na san waƙoƙinki da yawa da kuka yi da Aminu Ala, shin yanzu kun raba hanya? Kuma ya batun ƙungiyar da kuka kafa ta Sa'adu Zungur ya ayage?
Ya a yage a ka cika tambaya da yawa. Haba a yage a yage. To, gaskiya dai mun ɗan jima ba mu yi waƙa da Ala ba, saboda yanzu akwai tun da dai na yi aure, to sai akwai wata Fati Khalil da ita gaskiya nake aiki wanda ma har da aure suna.
Na'am.
Suna cewa ai ko ni ana jin muryar mu yana iri ɗaya haka. Yanzu dai gaskiya da ita suke waƙa ita da Ala. Kuma muryar Sa'adu Zungur
Doguwar tafiya ko?
Ai gaba ɗayan mu ne ma ai muka yi Sa'adu Zungur, Ala, Mudassir, Kasim Misbahu, Salisu Fati, Adam M Kirfi, Gali DZ, ni, to duka dai yanzu babu ko ɗaya. Sa'adu Zungur ai ta daɗe da rushewa gaskiya.
Fa.
Sun rushe. 'Yan mazan ne suka rushe.
To.
Ni kaɗai ce kallabi tsakanin rauna
a cikin wai, sannu da ƙoƙari. To, a halin yanzu ya masana'antar yadda take, al'amuran duka yanzu da in za a yi kundi a faifai ake ɗauka a je a fitar a siyar. Yanzu fa san tsarin da ake kai a yanzu. Ƙarni na 21,
Lallai.
Tsari kuma na zamani da kuma na fasaha ta sadarwa ko fasaha ta zamani ko fasaha ta ƙirƙire-ƙirƙire wajen sauƙaƙa al'amura kamar yadda kika faɗa, ko da a waƙoƙi yadda ake a baya ya sha bamban da yanzu. Shin kun tafiya da irin wannan zamani ko kuma a'a za ki
A'a, mun da tafiya ta wannan zamanin mu ma, tunda ai daman ai an ce Allah shine zamani. Kuma duk wanda ya ce baya abun nan, to kaga ya kauce hanya, ko ba haka ba ne?
Haka.
Saboda haka mu ma dai zamanin tare da mu yake tafiya tunda muna raye kuma muna cikin duniyar, kuma dole idan har muna son a dama da mu ɗin mu bi mu ma zamani. Saboda haka yanda ake bin inda ake saka waƙoƙin da waye, mu ma muna bi. Ka ce in daina faɗa, na daina. Har yanzu dai muna
A'a, ni ban ce a'a, ni ban ce ba a ina za a samu waƙoƙin ki.
Eh to, suna nan a YouTube ɗina.
Ya sunan su?
Sunan YouTube ɗina ɗin Maryam A. Baba.
Yawwa, kin ga
Wurin ya yi yawa yanzu, ya ƙara ƙaruwa.
A'a, yawwa, za ki ba da cikakken wato kuɗin. Idan kuka garzaya shafin za ku rubuta sunan Maryam A. Baba, za ku ga wannan tasha, a nan za ku dinga samun waƙoƙinta insha Allahu, da na baya da na yanzu. Ko kuma iya na yanzun ne kaɗai?
A'a, na bayan ne, na yanzun ai ban fara ba tukunna.
Ana jefa na bayan ma. Eh, a nan za a samu na yanzu.
Eh, insha Allah. Eh, amma kuma wani lokaci idan ka saka Maryam A.
To insha Allahu.
Baba, da yake akwai inda aka yi hira da ni da yawa da inda aka yi, zai ga wa'incan ne za su zubo in ba ainihin nawan ka je ka samu ba.
Eh.
Ni nawa za ka ga logo an rubuta Maryam A. Baba a logon.
Na'am.
To shi ne wannan ɗina.
Ta ƙara yin talla cikakke.
Yawwa, shi ne don su fahimta su fi bi yadda ya kamata.
To a sauran manhajoji fa, za ku ga irin kamar su TikTok.
Yawwa, TikTok ma Maryam A. Baba ne, amma akwai wani kuma Maryam Sangandali.
Na'am. To duka biyun ke ce?
Sai kuma eh, amma dai da Maryam A. Baban nake amfani. Sai kuma Maryam A. Baba a Instagram. Again dai WhatsApp dai kuma dama shi wannan number waya ne. Abun nan Facebook Maryam A.
Na'am.
Baba.
To duka a nan dai duka kike a Maryam A.
Duk dai shi ne, na'am.
Baba.
Mm, Maryam A. Baba.
To bari mu koma can baya, yanayin wato bayan mun kasance a cikin waƙa. Kin yi magana mai muhimmanci da kika ce akwai ladabi ko tsarin ladabtarwa a tsarin masana'antar ga wanda yake yin sana'a. Ana yi wa kallon masana'antar ko waɗanda suke cikin masana'antar ma waɗanda ba su da tarbiyyar da za su iya koyar da tarbiyya.
Eh.
Sai ga shi kuma mun ji daga bakin ki cewar a lokacin kuma akwai ladabi na sai ma ka yi ƙoƙari ka ba da abin da ake so daga gare ka na baiwa ko kuma aikin da ake so ka aiwatar. Ya yanayin tsarin aikin yake a masana'antar wajen ganin wato muna son ki ƙara fito mana da waɗansu abubuwa na tsarin wato ko dai ladabin ko kuma tsari na ladabtarwa ko kuma tsari na tarbiyyar shiga masana'antar.
To, ka san tun farko kafin mutum ya shigo wannan sana'a, za ka ga daga Islamiyya suka fara waƙoƙinsu.
Eh. Ke ma daga islamiyyar kika fara?
Ni ma daga Islamiyya na fara gaskiya.
Na'am.
To saboda haka daga nan ne ake shigowa.
Na'am.
Wasu ya sayyidansu na Islamiyya su suke kawo su studio su zo su yi waƙa kamar.
Eh.
Ta yabo haka ta maulidi, lokacin maulidi za a zo a yi. Wani lokaci sai ka ga yarinya daga nan to ta samu hanya. Ana kawo ta studio nan ta yi, to daga nan ne ita kuma za ta fara ƙoƙarin bari to tunda har ta zo kuma ta ga yadda ake yi, saboda haka ba ma wani abu ba ne mai wahala ko mai wani abu ne, in dai har ta san tana da muryar da za ta zo ta rera waƙa, to kawai za ta shigo ta zo ta fara yi. Wata za ta fara da kan waƙar kan kanta. Wata kuma a'a, daga jin wannan muryar wani zai ji wani mawaƙin sai ya ce da Allah yana so a kawo mishi wance kaza da ta yi waƙa kaza ɗin nan za ta zo ta rera mai. To daga nan sai ka ga ta shigo harkar waƙa ka'in da na'in. To idan har ta samu tarbiyyar waƙa tun daga islamiyyar, to za ta dinga tsaftacewa wajen harshenta, wajen kuma yadda za ta rera waƙar.
Na'am.
To kaga a nan ta samu ladabi da tarbiyya na rera waƙa tun daga tushe. Yawwa. Wani kuma sai ka ga kaman kawai a fanɗare take, fanɗararriya ce, ko kuma shi a fanɗare yake, dama fanɗararre ne, kawai idan ya zo yadda i ga dama kawai haka zai yi. Ko da ka ce mishi gyara ɗin, kawai shi haka izo da abin shi kuma haka zai tafi.
To mu amsa kafin ƙarƙare.
Wannan shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barkanmu dai, da wa muke tare?
Na wuni lafiya.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, da wa muke tare?
Kana magana da Yahaya.
To Malam Yahaya, kana tare da mu kai tsaye?
Muna tare da ku kai tsaye kuma muna jin daɗin wannan shirye.
To kana da tambaya ne ga Sangandale?
Eh, ni ina da tambaya, amma tambaya ta shi ne ina ma babban baƙuwa barka da zuwa.
Da farko kenan to. Kinji yana maki barka da
Eh,
Godiya nake yi.
zuwa.
ina mata fatan alkhairi.
To tana amsawa.
Kuma muna nan muna ci gaba da sauraron waƙoƙin ta, sai dai kwana 2 ina tunanin ko ta daina ne ko ta je hutu ne shi ne ban sha'awar son waƙoƙin nata.
Ina amsa. Ka gani ko? Ka ga irin su ko?
A makare ka zo shi yasa baka samu wannan amsar ba, amma ta yi wasu sababbin waƙoƙin ma kuma za ka fara jin su ma. Wasu ma suna nan ma suna yawo a gari.
Insha Allah.
Ok, to gaskiya dai da yake dai ban daɗe da hawa layi sai na ga ana tattaunawa, to sai ce bari in kira mata fatan alkhairi.
Yawwa. Allah sarki. To alhamdulillah.
To muna godiya sosai kuma ita ma ta gode.
Na gode.
To na gode sosai kai tsaye daga nan sabon garin Kurmin Kogi Ikara, Kaduna State.
Masha Allah.
To madalla, muna godiya sosai.
To na gode.
To masha Allah. Salim Zubairu Fage ya ce ina muku fatan alkhairi. To muna godiya Malam Salim Zubairu Fage. Akwai saƙon Aminu Umar Adamu, Abubakar Adamu, da kuma Yusuf Shemi Aƙilu, duka mun karanta waɗannan ina jin saƙonni. To a dunƙule a yanzu ɓangaren waƙa, mece ce matsala da kike iya gani kuma kike da shiri ko buri wajen ganin an gyara?
Eh to gaskiya matsalar dai ban ganta ba. Amma kuma na ganta a yanzu ba zan iya kawo ta ba, na manta. Sai idan na ganta ne sannan hankali zai koma kai. To wannan dai shine.
To akwai wani gyara da kika kawo ko kuma tsari wajen ganin kun tafi da mutanen da suke kan layi a wannan lokacin, musamman waɗanda ludayinsu yake kan dawo? Maryam, wato muryar ita ce ba ko muryar Maryam Sangandale ba ta tsufa.
Wa ya ce? A wa ya ce ai eh.
Kin san bayan mun sanar da saƙo akwai Tukur Muntarar Masanawa ya ce golden voice, mu ba ma turanci a matashiya, amma abin da ya faɗa dai mun rubuta mun karanta.
Okay, eh, lallai kuwa.
Yaya tsarin tafiya da waɗanda suke kan zamani?
Eh to, tsarin tafiya kamar a misali akan harkar waƙa ko kuma
Akan harkar waƙa dama. Ai dama ke duk abin da za a yi magana ai akan waƙa ne.
Eh to gaskiya to ai mu wanda suke kan zamanin yanzu, wanda suke tare da su yara matasa irin su, su ne abokan abun nan ɗin nasu. Su ne kuma muryar su suke ganin ta fi matching da su, yasa gaskiya mu basa sako mu a cikin wannan. In dai har ka ga mun yi waƙa da ainihin tsofaffin waƴanda muka saba waƙa, yawwa muke waƙa. Sabida kaga muryar mu ba irin ta yaran yanzu da suke wannan waƙa ba ne, da bambanci, kowa da baiwar da Allah ya masa. To sabida haka muryarsa ta fi zaƙa a kan wannan lokacin da ludayinsu yake kan dawo, ba kamar mu ba gaskiya. To mu tsofaffin 'yan zamanin mu Wani lokacin sukan kira su su ma su yi da su ɗin, wani lokacin kuma sukan kira mu su yi da mu. To saboda haka gaskiya dai ba mu haɗa hanya da su wa'innan ɗin ba.
Za ki ci gaba da yin waƙoƙi a karan kanki da kuma taya sauran abokan aiki da kuke aiki tare da su a baya ma.
Yawwa, shi ne. Wannan shi ne. Wannan shi ne.
Menene fatan ki ko abin da kike son cimma a ɓangare na waƙa a yanzu?
Eh to, ni fata na shine ya kasance idan na yi a karɓa kuma a yaba kuma a jinjina. Sannan kuma idan na yi ba daidai ba, za a iya gaya min waje kaza ki gyara, bai kamata ba, bai dace ba, ko kuma a'a, abu kaza ya kamata ki saka. Sai a bani gudunmawa ta taimakawa
wajen ba da shawara da tunasarwa.
wajen ba da shawara, yawwa, na gyara aikina ko kuma na ƙyalƙyala shi ya zauna, yawwa, ya inganta kuma ya shiga inda za a ji daɗin sa.
Ƙara inganta. Madalla. Mai Inuwa Abdullahi ya ce Maryam ina gaisuwa da cewar kin manta da mu 'yan fasaha fim ga ni ga Rosi da to Alhaji Sabo muna kallon ku.
Allah sarki. Allah sarki, to godiya nake, ban manta da kowa ba. Sai dai wanda ya manta da ni.
Akwai
A to.
Akwai Yahaya Bello ya ce assalamu alaikum barka a'a to kin
Na Kogi? A sunan ne ya zo ɗaya kenan.
Ya ce assalamu alaikum barka da wannan lokaci ina muku fatan alkhairi.
Eh.
Akwai Murtala Waziri ‘yar Mamman ya ce sunansa Murtala Waziri ‘yar Mamman, yana tare da mu kai tsaye daga jihar Delta, yana yi wa Maryam Baba barka da zuwa.
Masha Allah.
Tambaya a nan ita ce, kin yi aure ne shi yasa kika ɓace mana?
To. A'a.
Da fatan za ku tashi lafiya. To Maryam ta yi aure, bari mu ji.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haka Bakar, ina gajiya.
Lafiya lau, da wa muke tare? To ban san me za ki ƙarƙare mana da shi ba. Ki masoya da waɗanda suke cewa suke ganin kin manta da su. Menene saƙonki gare su?
Eh to, ni saƙona shine in ce don Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah sa mu dace da rabo, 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 rabo marar rabo ba ka rabo, rabon wahala ba ki yi shiru Maryam eh ba ɗauki hali halin madalla. Fatan alkhairi ga masoya da ƴan uwa baki ɗaya.
To muna godiya sosai. Tsawon sa'a guda muka shafe tare da Maryam Abdulkarim Baba, wato Maryam A. Baba, a cikin wannan shiri mai albarka. San sallama yanzu za ki yi ga masu kallo, sannan mu sallame su sai su je su huta, ƙila daga baya waɗanda ba su samu kasancewa da mu a cikin shirin ba za su iya ji, kuma za ku iya samun shirin ma a shafin Maryam A. Baba a YouTube da kuma sauran hanyoyi da kafofin sadarwa na zamani. Sallama ga masu kallo.
To masha Allah, masu kallo masoya, Ubangiji Allah ya sa gaba ɗaya mu gama lafiya, kuma Allah ya saka muku da alkhairi game da gudunmawa da kuke kamar yadda ku muka zama.
Amin. Masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Muna muka shafe tsawon sa'a guda a wannan dare a kowane lokaci, da fatan kun kasance tare da ku a wannan lokaci kuma za ku kasance da mu a nan gaba in Allah ya yarda. A madadin wanda suka taimaka wajen shirin ya zo gare ku, Hauwa Shehu Adam, sunana Abubakar Muhammad Ibrahim Abba Matashiya nake cewa mu haɗu a wani shirin idan Allah ya kai mu a nan gaba.